Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka da Rasulu Update, barkanmu da wannan lokacin. Update faka faka. A cikin wannan update za ku ji wani bayanai na musamman, wato sahihin gaskiya akan maganar mallakar makamin nukiliya na ƙasar Iran, inda suka haɗa gwiwa da shugaban ƙasar a Rasha, wato Putin. Inda Putin ya buƙaci da ya san adadin waɗanne irin uranium ƙasar Iran take da shi, inda nan take suka turo wakilansu daga ƙasar Rasha. Wato su waɗannan wakilai masana ilimin kimiyya ne na ɓangaren makamin nukiliya, musamman uranium, saboda shine babban sinadarin da ake ƙera wannan makami da shi na nukiliya. Da suka zo suka yi bincike, suka gano cewar lalle lalle Iran tana da wannan uranium ɗin wanda zai iya kai nauyin kilo 440, wanda suka fidda rahoton cewa lalle wannan idan makamin nukiliya za a haɗa, to ba fa ƙaramin nukiliya za a haɗa da shi ba. A gurguje gurguje, kamar yadda za ku ji, Donald Trump ya buƙaci a dawo a ci gaba da zaman sulhu, inda har aka sa rana ko nan da kwana 6 zuwa 7 za a ƙara zaman sulhu. To sai dai kuma inda gizo ke saƙar shi ne abokin hamayyar tashi ko kuma abokin yaƙin nashi wanda yake shigar ma kenan, wato Netanyahu, ya buƙaci wasu ƙudurori da za a miƙa wa Iran idan an zauna zaman sulhun nan, wanda kuma ba a ganin cewar za a iya amincewa da shi. Shine lalle lalle sai Iran ta haƙura da batun makaman nukiliya da kuma dakatar da shirye-shiryenta na mallakan manya-manyan makamai masu dindindin irin su missile drones da manya-manyan na air defense system na zamani kenan. Wato wannan ba lalle ƙudurin shi ya yiwu ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, za da ku ji yanda ta kasance. A ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana na Rasulu Update.
To ga cikakken rahoto tattare da makamin ƙare dangi na nukiliya na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan da halin da yake ciki a halin yanzu. Mutane da yawa suna tabbatar tambaya akan cewa menene gaskiya abin da ke faruwa, akan menene shin gaskiyar mallakan makamin ƙare dangi na nukiliya na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma kamin nan, a halin yanzu rahoton da yake yawo shine wato shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya yi wata magana mai harshen damu, inda ya ce wai Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun yarda da shi 100%, saboda haka yana kira gare su da su kawo mai uranium ɗinsu, wato enrichment, wanda zai aje masu shi ba tare da yayi gara ko gunda ba, sannan kuma domin ya hita daga idon duniya da kuma barazanar duniya a halin yanzu. To in taƙaice muku magana, a halin yanzu, kamar yadda kuka sani, wato ƙasar Rasha ta taimaka ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da malaman kimiyya na nukiliya domin tabbatar da ƙera makamin ƙari dangi na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma a halin yanzu an tabbatar da samun enrichment uranium wanda ya kai sama da wato kilogram 440. Kilogram 440 na wannan sinadari a halin yanzu ba ƙaramar barazana ba ce, wanda shine ya tada hankalin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. To amma tambaya ita ce, shin akwai asalin wannan makami da ake jin tsoro ko babu? Abin da nake so in tabbatar muku da shi ne, Jamhuriyar Musulunci Iran ta sha cewa ita bata tashi mallakar wannan makami ba, sannan kuma idan tana da buƙatar mallakar wannan makami, nan take za ta iya mallakar shi. Kamar yadda kuka sani, Jamhuriyar Musulunci ta sha cewa ita yanzu hankalinta ba wurin mallakar wannan makami yake ba, a'a, hankalinta yana cikin mallakan makamai masu cin dogon zango na tarzoma, wato ballistic missile. To amma ƙasar Amurka da ƙasar wato Yahudawa sun haɗa bakin ganin cewa sai an tabbatar da cewa an ƙwace wannan sinadari wanda ya kai matakin ƙarshe a halin yanzu, wanda ƙasashen duniya suke ta kiraye-kiraye, musamman ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, inda ya ce Jamhuriyar Musulunci ta aminta ta miƙa mai wannan enrichment ɗin nata, zai aje shi ba tare da barazana ba, sannan zai tabbatar da riƙon amana da ke tsakaninsu. Kamar yadda ya ce, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa shi mutum ne mai riƙon amana, sannan ƙasar Rasha amine ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ce, kuma suna da alaƙa ta amana tsakaninsu. A taƙaice dai yana nufin cewa ba zai taɓa cin amanar Jamhuriyar Musulunci ba. Idan za ku iya tunawa, an samu irin wannan yarjejeniya wato tsakanin ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Saudi Arabia, wanda aka yi ba ni gishiri in baka manda domin tabbatar da wato ɗorewar shirin makamin ƙari dangi na ƙasar Pakistan, wanda ƙasa wato Saudiya ta ba da gagarumin gudunmuwa yayin gabatar da wannan atisaye. To irin haka ne aka turo masu masana kimiyya daga ƙasar Rasha domin su zo Jamhuriyar Musulunci domin ci gaba da wannan bincike na tsawon shekaru, wanda daga ƙarshe bayan hare-haren da shi shugaba Donald Trump ya sanar da an kai a Fordo da kuma wasu yankuna da ake ci gaba da faɗaɗa wannan bincike na makami na ƙare dangi, wato ita ƙasar Rasha.
Da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka sanar da komawa wa'annan malaman kimiyya, wasu kuma suke ganin malaman kimiyyan nan ba su koma ba, suna nan har yanzu, an sake ɓoye su ne cikin wani wuri. To a halin yanzu abin da nake so in tabbatar muku bayani na ƙarshe tattare da batun mallakan makamin ƙare dangi na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran shine, har yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran bata hito ta bayyana cewa tana da wato wannan makami ba a halin da ake ciki. Wato babu wani sahihin bincike da ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta mallaki wannan makami. Wannan shine gaskiyar magana. Amma dai duka rahotannin yamma, ko kuma a ce jaridun ƙasashen yamma da na Gabas ta Tsakiya da na Asiya, sun tabbatar da cewa wato akwai wannan enrichment uranium wanda ya kai sama da kilogram 440 a halin yanzu, wanda kuma an ɓoye shi, sannan kuma ana ganin cewa shine mafi girman barazana a wannan zamani ga ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen yamma. Shin abin da nake so in tambaye ku a halin yanzu, kuna ganin cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta yadda ta miƙa ma ƙasar Rasha enrichment uranium ɗinta sama da kilogram 440? Sannan kuma idan har ta ma ba ƙasar Rasha, kuna ganin Rasha ba za ta iya cin amana ta miƙa ma wato ƙasar Amurka ba ko ƙasar Yahudawa? Wannan tambaya ce wadda sai kun natsu kun ja numfashi tukuna za ku iya amsa ta. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a bayar ko kar a bayar? Mu haɗu da ku anan. Allah ya samu dace, na gode.
Mutane da yawa suna ta tambaya me yasa Rasha ta kasa gamawa da Ukraine har zuwa yanzu kawo wannan lokacin. Wato tsarin shine yaƙi kala-kala ne. Yayin da Iran kuma ta kaskantar da Amerika da Isra'ila cikin wata guda kacal. Mutane da yawa suna sa wa'innan tambayoyin a cikin zukatansu, wasu kuma suna fitowa fili suna yin wannan tambaya. Wato ku gane, shi yaƙi kala-kala ne. Ita Rasha yaƙin da take yi da Ukraine, shi yaƙin duk da aka ce maka zaka tura sojoji ta ƙasa su shiga cikin wancan ƙasan, dole sai ka yi taka tsantsan, sai ka bi a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali, za ka kawo ƙarshen yaƙin kuma za ka samu nasara. Wato ita Rasha tana bin yaƙin ne a hankali, tana yi tana ceton rai, tana kulawa da haƙƙin ɗan adam, ƙananan yara, tsofaffi, innocents wanda babu ruwansu, domin take dokokin yaƙi da sauransu. Yaƙin kuma Iran da Amerika yaƙi ne wanda ita Amerika a kullum ikirari take ita mai ceto ne, bayan ita ne kuma muguwar munafuka mai danna haƙƙin ɗan adam da kuma kisan ƙare dangi ba ji ba gani. Me ya kisan ƙare dangi? Yaƙi ne ta yi da bama-bamai daga sama. Allah kaɗai ya san adadin. An yi ittifaƙin sun kashe yara ƙananu, yara ƙananu a yaƙin Iran ɗin nan. Amerika da Isra'ila sun kashe yara ƙananu sama da 160. To kuma kullum ranar duniya ikirari suke su ne masu ceto, su ne masu ceto. Shi yasa muke ganin super power Amerika da izinin Allah zai zo ƙarshe ba daɗewa ba, in Allah ya yarda. Duk yaƙin, duk inda ka san mulki ne na zalunci, to baya tasiri, baya taɓa yin tasiri. Yanzu ita Iran nasara ce a gare ta gagaruma. Nasaran kuwa ita ce yaƙi ta yi da super power da haɗin gwiwar ma wata ƙasa a gefe. Ku tuna, Amerika ita ce super power, ga haɗin gwiwar Isra'ila. Iran kuma tsingiringil ita kaɗai ta tsaya tilo har aka kwashi kwana 37 ana fafata yaƙi tsakaninsu, ko ba su durƙusa a gwiwoyinsu ba. Yayin da aka kashe masa supreme leader, wani suka naɗa suka ce a ci gaba. Idan an kashe wannan, wani za a naɗa a ce a ci gaba. Yaƙi irin wannan wanda in ka shiga shine Amerika ta shiga ba ta hanyar fita ba, a yanzu ta kasance da ta sani. Ƙasashen Turai wa'inda da yaƙi ya taso Amerika ta fara yaƙan wata ƙasa za su yi wata su mara mata baya. Ku tuna a yanzu duka kowannensu, yawancinsu sun ƙi su yadda su shiga yaƙin, sun ƙi yadda ma su goya ma yaƙin baya. A gefe guda kun ga France ba ta shiga yaƙin ba ko ba ta goya ma Amerika baya ba. Sannan Ingila ta ƙi yadda ma NATO ta shiga yaƙin. Sannan Italy ta ƙi yadda ma NATO ta shiga yaƙin ita da kake kanta. Spain ko gaba ɗaya tuntuni ma suka yi Allah wadai da yaƙin, suka janye jakadunsu ma daga Amerika, daga Isra'ila gabaki ɗaya, suka kuma kora na Amerikan gida, suka ce ba su ba zalunci irin wannan. In duk addini ne, a bar kowa ya addinin shi. Sannan ɓangare na fasaha, ƙirƙiran fasaha haka, a bar kowa ya ƙirƙiri abin da ya ga zai iya cima ƙasan shi gaba. Amma kuwa da wasu ƙasashe ku ce su ne za su iya mallakan makami kaza, wasu ƙasashe ko ba za su iya ba, wannan ma fira ne, asalin fira, ba zai taɓa yiwuwa ba, kun sani. Wannan shine magana ta gaskiya. Amerika sun shiga hannu ɗaya ne, sun shiga yaƙin hannu ɗaya. A yanzu haka sun rasa hanyar fita, sun rasa inda za su je, gaba kura baya sa yaƙi. Shine Trump ya jefa wannan ƙasar a ciki, ƙasar tashi ta Amerika, abin da ya jefa su a ciki kenan. Ban san cewa Iran suna ɗauke da 30% na zirga-zirgar duniya ga baki ɗaya ba, bai taɓa tunanin haka ba.
Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakon Jamhuriyar Musulunci.
Kafar jaridan First Post ta ruwaito cewa akwai yiwuwan nan da kwana 6 zuwa 7, ko a ce mako guda, tsakanin Amurka da Iran za a ci gaba da tattaunawa a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan. Wato tun bayan da aka dawo tattaunawan da ya ruguje, wanda aka samu gagarumin matsala, wanda har shi mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya wakilci ƙasar Amurka, daga ɓangaren Iran kuma aka samu wakilci na shugabancin shugaban majalisar dokoki na ƙasar Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, wanda aka tashi baran-baran ba a cimma wata matsaya ba tsakanin Iran da ƙasar Amurka. To yanzu bayani ya tabbatu, kafar yada labarai na First Post ta ruwaito cewa akwai ganawa da aka shirya tsakanin Amurka da ƙasar Iran a birnin Islamabad, wanda shi Prime Minister ƙasar Pakistan ɗin da ake ce ma Shehbaz Sharif da hafsan hafsoshin ƙasar Pakistan, wato Field Marshal Asim Munir, suke shiga tsakani, wanda kuma aka tabbatar da yiwuwan idan aka haɗa aka tattauna za a samu maslaha wanda duniya shi take fata. Ga dai maganan mashigan Hormuz, ga maganan tsagaita wuta, ga maganan dambarwan yaƙin Lebanon da ƙasar Isra'ila, duk yana cikin wa'annan abubuwan, kuma duniya wannan al'amari ya ishe ta. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Bayan lalata shirin nukiliya na ƙasar Iran, ya zama wajibi Iran kuma sai ta dakata, sannan ta lalata duka miyagun makaman da take da su a halin yanzu, sannan kuma sai ta tabbatar da cewa ta dakatar da shirin kowane irin makami mai hatsari na dindindin. Wannan dai ita ce buƙatar Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu, wadda ya tura ma wato fadar White House ta shugaba Donald Trump a halin yanzu. Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu ya ce dakatar da shirin makamin ƙari dangi na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran kaɗai bai isa ba, har sai an tabbatar da cewa duk wasu muggan makamai masu hatsari na ƙasar Jamhuriyar Musulunci an dakatar da su, sannan kuma an tabbatar da cewa an raba ta da su. Wannan wata sabuwar buƙata ce da shi Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu ya tura ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, biyo bayan matsin lambar da shi shugaba wato Prime Minister Yahudawa yake ci gaba da ma wato White House na cewa ya zama wajibi a dawo ci gaba da yaƙi tsakanin wato White House ɗin da kuma wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu dama ya sha faɗin cewa ba wai yana da matsala ne kadai da shirin nukiliya na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, a'a, haddan ba makamai masu cin dogon zango, sannan kuma da muggan makaman da ita Jamhuriyar Musulunci take ci gaba da jibgewa, sannan take kerawa domin tunkarar barazanar kowane irin yaƙi, wanda take cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu ita ce babbar barazana a yankin Gabas ta Tsakiya da Yammacin Asiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Wani binciken ƙwaƙwaf ya gano cewa wato Tel Aviv ɗin ta daɗe tana matsa ma Washington nan ba na ganin cewa an dawo yaƙi da maƙiyar ƙasarsu wato Tehran, wanda shi shugaba Donald Trump ya ƙi amincewa da ci gaba da gabza yaƙi a halin yanzu, kasancewar asarar biliyoyin dalolin da ake tafkawa a kowace rana saboda dakatar da hada-hadar kasuwanci tsakanin sassan duniya da yankin Gulf. Kowa ya san cewa yaƙi da aka kwashe sama da wata 2 ana gwabzawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran haɗin gwiwa da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ya ja babbar asara a duniya, wanda aƙalla kowace rana jiragen da ya kamata a ce sun wuce da dakon kaya sama da kaso 20 na tattalin arziki da kayan masarufi na duniya yanzu ba su da damar su wulga a mashigin Hormuz sannan kuma da yankin Arabian Sea. A halin yanzu Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu ya buga kai da ƙasa na cewa ya zama wajibi Tehran ta saduda, sannan kuma ta watsar da shirin nukiliya, sannan kuma ta watsar da shirin makamai masu cin dogon zango, kuma ta watsar da shirin makamanta masu hatsari wanda suke zama barazana ga wato duniya ga baki ɗaya a halin yanzu. To amma sai dai a kowane lokaci idan an tuntuɓi Tehran ɗin, tana ƙara jaddada cewa ita fa ba za ta dakatar da shirin ta na mallakan makamin ƙare dangi ba, sannan kuma ba za ta dakatar da shirin makamanta masu cin dogon zango ba, sannan kuma ba za ta dakatar da alaƙar ta da ƙawayenta ba waɗanda suke Lebanon da Yemen da kuma Gaza. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku fadar White House za ta amince da buƙatar da shi Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu yake aika mata na cewa a ci gaba da latsa kunama, sannan kuma a ci gaba da gabza yaƙi tsakanin ƙasashen guda uku a halin yanzu, ko kuwa dai shugaba Donald Trump zai amfani da barazanar da majalisun dokokin Amurka suke mashi na cewa dole ne a dakatar da yaƙi, sannan kuma a samu tsakaita wuta ta dindindin tsakanin su da Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Sai na ji daga gare ku, Allah ya samu dace, na gode.